Akwai fannoni da yawa, akwai littafan rijal wanda suna buƙatar a yi aiki a kansu, sai ɗaiɗaikun mutane ne suke yi. Kaga wani ya shekara 10, wani ya shekara 20 yana aiki a littafi ɗaya, saboda shi kaɗai ne kuma ba ya da ƙarfin da zai yi aikin nan ya gama shi da wuri. Samun cibiya irin wannan da za a nemo malamai daga ko'ina da za su zauna, su za su iya yin wannan aiki. Ashe kaga al'umma farin ciki za ta yi. To wannan shine a taƙaice Mujamma Malik Salman ibn Abdul Aziz lil Hadith Nabawi, abinda ake buƙata ai kenan. To amma ka san duniyar mu da yau da take cakuɗe, take gauraye da jahilci da mummunan nufi, jahilci da kuma su'ul qasd, waɗannan su ne rukunai na bata, rukunai na bata, ko jahilci ko kuma mummunan manufa. In mutum ya zama na jahili ne, ko yana da kyakkyawan niyya, sai ya bazama ya wani guri daban, ko kuma ya kasance yana da ilimi amma akwai mugun nufi a zuciyarsa, to iliminsa ba zai amfane shi ba. To waɗannan abubuwa guda biyu su suke halaka ɗan adam, aljahl wa su'ul qasd. To duk akwai su tattare da mu. Kafin mu shiga karatun wannan aya da za mu fara fassara ta a yanzu, akwai faɗakarwa ƙanƙanuwa. Kamar yadda aka sani, a gurin musulmi kakab a duniya, bayan Alƙur'ani ba su da wata tsotsuwa ko wata madogara da ta kai sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan abubuwa guda biyu tare suke tafiya, Alƙur'ani da sunna, ba a raba su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa lan yatafarraqa hatta yarda alayhi alhawd. Alƙur'ani da sunna ba za su rabu ba har alkiyama. Kuma babu yadda za a yi mutum ya fahimci addinin musulunci yadda yake ba tare da ya san sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Allah subhanahu wataala ya ɗora wa alhakin yin bayanin abin da Alkur'ani ya zo da shi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce mun saukar maka da Alkur'ani dan ka yi wa mutane bayanin abin da muka saukar musu ko sa yi tunani. Ashe kaga bayan Alkur'ani da Allah ya saukar, akwai nauyin yin bayanin Alkur'ani din Allah ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Alkur'ani da sharhin da ya masa da fassarar da ya masa, ita ce ake kira sunna. Yadda Allah subhanahu wataala ya tsare Alkur'ani, haka ya tsare sunna. Wato Alkur'ani, Allah subhanahu wataala da ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya saukar da Alkur'ani, ya ce kuma zai tsare kayansa. To ya tsare Alkur'ani, ba kawai ya tsare haruffansa kadai ba, ta yadda ba za ka iya ƙara harafi ko ka rage ba tare da an gane ba. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya kiyaye na Alkur'ani. To baya ga wannan, ya kiyaye ma'anonin Alkur'anin ba, domin babu wani amfani idan aka kiyaye harafi kadai amma ma'anar ta ɓace. A ce kawai an kiyaye alhamdulillahi, ana iya karanta ta amma ba a fahimci ma'anar ba, ma'anar ta ɓace duka. Kaga saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya so a na ya isar a cikin Alkur'ani ba zai isa ba kenan. Saboda haka sai tare da kiyaye ma'anoninsa. Kiyaye ma'anoninsa kuwa ba za su yi ba sai da kiyaye sunna. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yayi bayanin Alkur'ani daki daki. To wannan sune hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda al'umma ta yi ittifaki akan zamanto wasu tsotsuwa, madogara, majingina ta shari'ar musulunci. An sani cewa tun shekaru masu yawa da suka wuce an samu Mujamma Malik Fahad litiba'atil Mushaf Sharif, wato an samu babbar cibiya wadda Sarki Fahad, Allah ya ji kansa da rahama, ya kafa ta a birnin Madina domin buga Alkur'ani, wanda wannan aiki da ya yi muna fatan ya zama ɗaya daga cikin ayyukan da za su cece shi ranar gobe kiyama. Alkur'ani zai zo yana mai cetar mutanensa ranar gobe kiyama. Muna fatan wannan aiki da ya yi ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da za su cece shi. Allah ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa. To yau ga shi wannan mujamma da aka kafa, wanda ya ɗauki ragamar wato buga Alkur'ani da kula da shi da ainihin tattara tafsiransa da aka rubuta a lokuta daban-daban tun daga lokacin da aka fara rubutun tafsiri a cikin karni na uku bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa yanzu. A tattara su, a riƙa buga su bayan malamai sun tsaya sun yi nazari, sun bi wato diddiginsu, sun tattara Kwafi-kwafi ɗin waɗannan abin har a buga su, wanda a zuwa yanzu shi kansa mushafin babu inda bai shiga ba. Inda ba ka tsammani a duniya za ka je ka ga wannan bugu na Mujamma Malik Fahad yana nan. Hatta ƙasashen da aka yi musu mulkin gurguzu kamar tsohuwar tarayyar Soviet, lokacin da suke ƙarƙashin baƙin mulkin gurguzu, wato jamhuriyoyin da suke na musulmi a ƙarƙashin wannan tarayyar Soviet ɗin, ya kasance da zarar aka ga wani ma wanda yake karanta da Alƙur'ani, malamin Alƙur'ani, malamin da ake cewa malamin allo, to hukuncinsa kisa ne. Saboda haka babu wani wanda aka bashi dama ma ya karanta da Alƙur'ani. To amma bayan rushewar wannan jamhuriya, wato waɗansu da suka je ziyarar wasu jamhuriyoyi daga cikin waɗannan jamhuriyoyi, irin su Kazakhstan, irin su Tajikistan, sai aka riƙa tsintar kwafi-kwafi na wannan Alƙur'ani da aka buga a cibiyar Sarki Fahad ta Madina. Ya shiga duk irin wannan rintsi da irin wannan baƙin mulki, amma Allah subhanahu wataala ya kai shi can, musulmin gurin suna karantawa a ɓoye ba tare da an sani ba. To Allah ya sa wa aikin albarka. To bayan kafa wannan cibiyar, akwai cibiyar da aka kafa 'yar ƙarama wacce take ƙarƙashinta tare da kuma haɗin gwiwar Jami'ar Islamiyya ta Madina, ana kiranta Markazu Khidmatu Sunnan Nabawiyya. Cibiya ce ta hidima ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tana ƙarƙashin wannan mujamma, wato wannan babbar cibiya ta buga Alƙur'ani, amma ba cin gashin kanta take ba. Tana ƙarƙashin cibiyar buga Alƙur'ani da kuma Jami'ar Islamiyya. Yawanci malaman da suke na jami'a su suke aiki a ƙarƙashinta. Sun yi aiki a wancan lokacin wajen wato fito da wasu littattafai na malaman hadisi. Na san a wancan lokacin an fito da irin littafin Ithaful Mahra na Ibn Hajar al-Asqalani wajen sifili 20. Malamai daban-daban ne suka yi aiki a kansa wajen fito da shi. Aka buga shi, wanda da ya daɗe yana can a ɓoye a cikin ɗakunan karatu, ba ɗaliban ilimi da malamai ba sa iya kaiwa gare shi. Sai gashi ya fito ana raba mana shi kyauta saboda wannan aiki da ita wannan cibiyar ta yi. Na san a lokacin suka buga irin su al-ahadithul warida fi fada'il al-madina na Dr. Salih Rifai, aka buga littafin sa al-thiqat alladhina du'ifu fi ba'd shuyukhihim, aka buga littafin Bughyatul Bahith fi Zawaid al-Harith, da littafai da dama wanda a ƙarƙashin wannan cibiya aka buga su. Tun a wancan lokacin masana, musamman ma waɗanda suke da alaƙa da ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke hararo buƙatar a samu wata katafariyar cibiya da za ta samu tallafi mai tsoka daga gwamnati na dukiya wajen a ga an yi irin wannan aiki, suke ta kiraye-kiraye akan cewa ya kamata yadda aka samar da na Alƙur'ani a samar da na sunna ma, saboda tare suke tafiya. To wannan kiraye-kiraye an daɗe ana yin sa sama da shekara 20 ana wannan kiraye-kiraye, duk da cewa ga wannan cibiya tana nan tana aikinta, amma kuma ba kamar a ce ita ma ta zama mai cin gashin kanta ba, wadda za ta zama tana da bajet ɗinta a shekara da za a ware a ebo malamai da ko ina su zo su yi nazari wajen fito da waɗannan ayyuka da malamai suka yi. A 'yan kwanakin nan, ko in ce a cikin wannan wata 27 ga wannan watan a lissafin ƙasar Saudiya, mu 26 kenan, aka ba da sanarwar cewa Sarki Salman ya ba da umarnin cewa a kafa wannan cibiyar. Malamanmu da yawa da suka koyar da mu, da waɗanda suka yi karatu tare da mu, da waɗanda suka zo bayan mu yanzu suka zama malamai a jami'a, kamar su zuba ga ruwa a ƙasa su sha saboda murna, saboda an daɗe ana son a samar da wannan, saboda duk wanda yake cikin harkar ilimin hadisi zai san irin matsananciyar buƙatar da ake da ita a cikin wannan fanni. Fanni ne da ba za ka wadatu da littafi 1, 2, 10, 20, 100 ba. Yana buƙatar bibiyar littafai ba kaɗan ba. A da can a farkon al'amari, lokacin su Shu'ba, lokacin ƙarni na biyu, lokacin su Imamu Malik, ana kiran shi ilmul mafalis, wato ilimin wanda baya aje komai, saboda duk abin da za ka samu zai ƙare wajen sayan littattafai, wajen sayan takardu, wajen yin guzuri domin yawo ƙasa-ƙasa, gari-gari don neman malamai ka ji abin da suke da shi na sunna.
Saboda haka babu abin da za ka iya tarawa. Shi yasa suke kiran shi ilmul mafalis. Kuma in ka gama ba za a zo a baka alƙalanci ba, bare ka samu wani abu, ko in mutum azzalimi ne ya ci hanci. To shi yasa sai ya zamana ba kowa ne yake yadda ya koma wannan ɓangaren ya yi wahala ba, sai 'yan kaɗan. To da tafiya ta yi tafiya, abubuwa suna ta ƙara tsawwala, har aka kai wani lokaci da ilimin ma ya nemi ya dakata cak. Daga kansu Ibnu Hajar, abin ya kawai ya ci baya. Kusan duniyar musulmi sai ya zamana sai ɗaiɗaiku kake ji. A dai lokacin ilimin sai hijira ya koma Indiya. Malaman Indiya su suka ba shi gudunmawa, kafin kuma a hankali a hankali ya dawo ƙasashen Laraba na yamma, ya dawo wajajen su Egypt, su wajen su Ahmad Shakir, har kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wanda shi ya zama shi kaɗai gayya. Allah subhanahu wata'ala ya hore masa wata katafariyar library a nan Dimash da ake kira Maktabatu Zahiriya, take dankare da littattafai. Littattafai ne da aka rubuta su da hannu, ba a ma shigar da su ba bare har su yi daɗin karatu. Saboda haka ƙura ta lulluɓe su, ba kowa ne yake iya ma shiga inda suke ba bare ya karanta abin da suke ciki. Bawan Allah nan ya bar duk abin da yake ya dukufa, haka yake yi ne a cikin wannan littafin, yana zaƙulo waɗannan takardu, yana bibiyar su don ya fito da al'umma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi aikin da jami'o'i ba su yi shi ba, wanda yanzu kowa ya san cewa manya-manyan jami'o'i na duniya kusan akan ayyukansa suke dabdala akan aikin wannan bawan Allah. Shekara sama da 60 ya karar a cikin wannan fanni, wanda kun san yana daga cikin abin da ya sa aka bashi kyautar ja'izat abin nan Malik Faisal Award. To saboda haka wannan yunkuri da aka samu na yanzu, wato samun wannan cibiyar, ita ce cibiyar Al-Malik Salman ibn Abdulaziz Al Saud lil Hadith Nabawi, kusan ansa kiraye-kiraye ne da aka daɗe ana yin su. Wata buƙata ce da aka daɗe masana wanda suka san harkar hadisi suka daɗe suna neman ta. Abinda duk waɗanda suka san harkar ilimin hadisi suka san za a yi a ƙarƙashin wannan cibiya shine hidimta wa littattafai namu na malamanmu da suka rubuta sama da shekara 1000 a cikin wannan fanni. Har zuwa yanzu ba a gama zaƙulo su aka fito da su a ciki suka dawo duniyar maɗaba'a irin ta zamani ba. Da yawa daga cikinsu suna nan a rubuce ne da hannu, wanda yanzu mutane in ka ɗauko ma ba iya gane rubutun za su yi ba, sai masana sosai su iya karanta rubutun. Akwai buƙatar a fito da su, wanda kuma aka riga aka fito a baya, wasu suna cike da kurakurai na bugu, kurakurai na ɗaba'a wanda aka samu na inji, wanda masu karantawa suna tuntuɓe da shi. Kun sani ko a cikin littafan da muke karanta a irin majalisunmu za ku ji muna cewa a gyara nan, ba haka yake a gyara nan. To irin wannan suna nan, suna buƙatar a nemo kwafi-kwafi na asali wanda suka bazu duniya. Kun san lokacin da Turawa suka yi mulkin mallaka a ƙasashen musulmi, duk irin waɗannan littafan sun kwashe su, wasu sun kai su ƙasashensu, sun dankare su. Da yawa daga cikin littattafan yanzu da za ka fito da su, wasu sai ka je Germany sannan ka samu wani tsohon littafi wanda an rubuta shi tun zamanin Imam Malik ko bayansa, suna nan sun ɓoye shi. To yanzu ake zuwa, wanda in ka je kuma sai ka biya kuɗi masu tsada. Dan daman dalilin da yasa suka yi haka kenan. Yanzu littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo da almajiransa kusan ai yawanci can suka kai su Ingila, sai daga can ake zuwa a kwaso wasu. Ka je su baka kai photostat ka dawo, ba su baka original din ba ma, sai dai kai photostat ka dawo. To da ka rasa gara ka karɓa a hakan ka dawo. To in ka je daman na farko dai buƙatar su, kaga sun sa dole ka yi biza ka tafi ƙasar su. In ana biyan kuɗin biza dole ka biya, sannan in ka je dole ka kama hotel ka biya kuɗin hotel, dole ka shiga mota ka biya direban tasi, dole ka ci abinci a restaurant. Sannan in ka je inda za ka ɗauki abin da kake so ka ɗauka dole ka biya. Duk shafi akwai maƙudan kuɗin da ake biya, duk shafi ɗaya kafin su baka kai photostat ɗinsa. To sai ya kasance ƙananan masu bincike waɗanda suke so su yi bincike Ba su da wannan damar da za su iya zuwa su tattaro waɗannan abubuwa. Ba ma a ƙasashen Turawa ba ko wanda suke ƙasashen Musulmi, akwai da yawa a ƙasashen Taki, a ƙasar Taki, musamman wata matba'a da ake kira Aya Sufiya, wata maktaba, wani ɗakin ajiye littafai suna nan a dangare a Taki, akwai wasu a Egypt. To in kana so ka yi aiki ka har haɗo kan waɗannan wato takaddun, dole ne sai kana da kuɗin da aka yi yawo ƙasashen nan. Ina tunawa a cikin aikin da ne akwai littafin At-Talkhisul Habir. At-Talkhisul Habir littafi ne, asalin sunansa na gaskiya shine At-Tamyiz, duk da an jima ba a gano sunansa na gaskiya ba. Yawanci ana ta saɓani yaya sunansa. Ni ne farkon wanda na buga shi, aka buga shi da sunansa na gaskiya. Amma an sha wahala kafin a gano asalin inda yadda sunan nasa yake. Ina tunawa kafin a fara aiki sai da aka nemo kwafi ɗinsa daga Jamus, aka samu wani kwafi, aka samu wani kwafi a Lebanon, aka samu wani kwafi a Tunisia, aka samu wani kwafi a Yaman, sannan aka samu wasu kwafi a Saudiya. Duk waɗannan mutumin da ya yi aikin tattara mun, kun san ina ɗalibi dai ba zan iya wannan yawon ba, ina nake da kuɗin tikiti da zan yawo in je in abin nan. Saboda aka wani retired soja ne, wani tsohon soja ne wanda yake da matba'a ana kiranta Adwa'us Salaf. Shi ya sa ya fita ya yi ta nemowa da kuɗinsa da wahalarsa ya tattaro. To amma shi tunda ba zai iya aikin ba, dole ya nemi wanda zai masa. Saboda haka na zauna ne wannan aikin. To in akwai wata cibiya da za ta samu tallafi daga gwamnati, wannan aikin zai zo cikin sauƙi, don a samu mutane su tafi su yawo su tattaro irin waɗannan ayyukan, a zo a fito da su ga al'umma, abu ne mai sauƙi. To saboda haka muna da littattafai kutubus sitta. Kutubus sitta na duk suna buƙatar hidima. Har yanzu kutubus sitta, al-Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, har yanzu suna buƙatar hidima. Har yanzu shekara 9 muna karanta Sahih Bukhari da ɗalibai ‘yan uwana, muna bitarsa shekara 9 zan ce tun 2009, shekara 9 kenan ko 8 ko tun 2009. Yanzu mun kusa gama Sahih Bukhari ɗin, bai fi hadisi 1000 rage ba. To amma akwai ruwayar da ya kamata a ce muna da ita, ita ce ruwayar Abu Zarr al-Harawi. Ruwayar Abu Zarr al-Harawi ita ce ruwayar da Ibn Hajar ya yi wa sharhi, a kanta ya yi sharhinsa Fathul Bari. Wanda duk yake karanta Fathul Bari zai riƙa ganin wasu lafuzza waɗanda babu su a cikin matanin da ke gabansa, saboda matanin da ke gabansa ba ruwayar Abu Zarr al-Harawi ba ce. Akwai buƙatar kana da ruwayar Abu Zarr al-Harawi ɗin da ka ganta. To tun da muka fara karatun, na san da ita kuma na san an buga ta, ba ta zo hannuna ba sai a watan nan. Sai a watan nan Allah ya kawo wani bakon malami ya ziyarce ni, dan na san akwai wani babban malami a nan Madina ana kiran shi Sheikh Abdulkadir Shaibatul Hamd. Tun zuwa mu ma Madina shi yayi ritaya tuntuni, koyarwa yake kawai a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana da himma wajen harkar hadisi. To shi ma yayi ta laliban wannan ruwayar ya same ta, bai same ta ba. Wata rana yana zaune a gurin darasinsa irin haka, irin wannan darasi da muke yi bayan magariba, sai yake magana a cikin ɗalibansa irin maganar nan da nake yi. Ashe a cikin masu zuwa sun saurara, a cikin baƙin da suka zo daga wasu ƙasashen duniya, akwai wani yana da irin ta a gidansa da rubutun hannu. Ana gamawa ya je same shi ya ce, ai wannan abu da kake nema ni ina da shi a gida. Nan da nan ya sa aka je aka samu masa ita, to shine aka buga. To har na baro can ni ban samu kwafi ba, sai kwanan nan Allah ya kawo wani bakon malami ya ziyarce ni, ashe jikan wannan malamin ne. Ina masa hira ya ce ai a kana ne zan kawo maka, sai kuma gashi ya kawo. To irin waɗannan abubuwa in aka ce yau akwai wata cibiya, aka ce yau akwai wata cibiya Da za ta ɗauki irin wannan ragamar ba ƙaramin amfani za ta yi ga al'umma ba. Kai ka ɓata mana al'amuran kuma.
Cire ta ƙasa, ita muke so a
Kun ɓata mana harka wallahi.
Ba a ji ne wallahi.
To don me ba ku yi tarin gyaran batun wuri? To na san akwai fannoni da yawa, akwai littafan rijal wanda suna buƙatar a yi aiki a kansu, sai ɗaiɗaikun mutane ne suke yi. Kaga wani ya shekara 10, wani ya shekara 20 yana aiki a littafi ɗaya, saboda shi kaɗai ne kuma ba ya da ƙarfin da zai yi aikin nan ya gama shi da wuri. Littafin at-tamhid na Ibn Abdul Barr, sifili sifili 20 25, an fito da shi, amma akwai kurakurai da yawa. Sai kwanan nan Bashar Awad ya sake fito da shi, kuma duk da haka na ga masu masana suna cewa har yanzu akwai wasu kurakurai. Samun cibiya irin wannan da za a nemo malamai daga ko'ina da za su zauna, su za su iya yin wannan aiki. Ashe kaga al'umma farin ciki za ta yi. To wannan shine a taƙaice Mujamma Malik Salman ibn Abdul Aziz lil hadith nabawi, abinda ake buƙata ai kenan. To amma ka san duniyar mu da yau da take cakuɗe, take gauraye da jahilci da mummunan nufi, jahilci da kuma su'ul qasd, waɗannan su ne rukunai na ɓata, rukunai na ɓata, ko jahilci ko kuma mummunan manufa. In mutum ya zama na jahili ne, ko yana da kyakkyawan niyya, sai ya bazama ya wani guri daban, ko kuma ya kasance yana da ilimi amma akwai mugun nufi a zuciyarsa, to iliminsa ba zai amfane shi ba. To waɗannan abubuwa guda biyu su suke halaka ɗan adam, aljahl wa su'ul qasd. To duk akwai su tattare da mu. Lokacin da aka ce an yi shelar kafa wannan, jahilai sai aka gaya musu cewa ai Saudiya ce za ta yi kwaskwari ba a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta rage wasu. Kaji kamar wasu kaya da aka zuba a sito za a rage wasu. Ai Yahudawa ne suka ce ya rage. Yahudawa. Wani ma ce Trump ne. Ka san da yake kowa tsoron Amerika yake, kowa tsoron su yake. To da wani abu ya faru sai a ce Amerika ce, ita ce ta ce a yi. To wani kuma ya san ba wata alaƙa, ba wata Amerika, ba wani komai, wani abu ne da ya shafi ilimi. To amma saboda su'ul qasdi, mummunan manufa, to sai ya dankara abin a can. Saboda me? Saboda in akwai wani amfani ma al'umma musulmi ta yi wa abin bore a rasa. Saboda me? Saboda an san da ka ce abu Yahudu shikenan ka ɓata shi. Kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da Qurayshawa Alqur'ani, sai suka ce wani bai Yahude ne yake koya masa, wani bai Yahude ne, bai Yahudan nan ba ko larabci bai iya ba, amma Annabi yana karanta wani Alqur'ani da sun kasa kwaikwayo irinsa. Su Larabawan da suka kware sun kasa kwaikwaya, amma saboda shari sai aka ce wai bai Yahude ne yake koya masa. To in bai Yahude yake koya masa, dan me kuka kasa kwaikwayon larabcin bai Yahude? Allah ce lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Yanzu Trump ina san wani hadisi ma fi sabilillah. Trump ya san hadisi hadda zai ce a rage hadisi a ƙara hadisi, ya san ma da wani hadisi a duniya. In akwai abin da Trump zai ce a yi wa, ai bai wuce Qur'ani, ya wuce Qur'ani. Qur'ani da yake nan ana karanta shi a baje, ai shi ya kamata ya tinkara ba hadisi ba. To amma saboda jahilci wasu za a gaya musu haka, wasu kuma sun sani ba wannan ba ne. Dan ina tunawa shi kansa Mujamma Malik Fahad lokacin da aka kafa shi, sai da aka fito aka ce Saudiya za ta jirkita Alƙur'ani, za ta ciccire ayoyi, za ta yi waye. Aka yi ta a nan garin akwai inda aka ƙona Alƙur'anin Malik Fahad. A nan akwai waɗanda suka ƙona shi. Akwai wanda ya fito ya ce ai sun rage suratul waye makiyatun wahaya, aka ce ba a sa a ciki ba. Wallahi an ƙona shi a garin nan. Amma yanzu in ka kai ma wannan da suka ƙona, kokowa suke wajen rububinsa, ba wanda babu a gidansa.
To saboda haka yana da kyau abubuwa in sun taso, mutum ya yi ƙoƙari ya ji me ake nufi, yaya batun yake. Sama da shekara 20 wannan abin ana neman sa, ba ya da alaƙa. Trump ma bai san zai shugaban ƙasa ba a lokacin. So yanzu tabbatarsa kuma abin nan ba wai mutum ɗaya ne zai ba, ba 'yan siyasa ne za su yi ba, ba sarakuna ne za su yi aikin nan ba, bare ka ce suna liƙe da wasu masu mulki ko suna liƙe da wasu turawa. Aiki ne da malamai za su yi. Malaman nan ba ma na ƙasar Saudiya kaɗai ba, malamai ne da za a ɗebo su, kamar yadda ka san Mujamma Malik Fahad litiba'atul Mushaf, malamai ne daga Egypt, wasu daga Maroko, wasu daga ina ne, daga ko ina a duniya. In ka je Mujamma Malik Fahad, suna da ma'aikata sun fi 1000, sun fito daga ko ina. To haka shi ma na sunnar, malamai ne za su fito daga ko ina. To duk sai a yi ittifaki, a yi ijma'i akan bata fi sabilillahi. To ina gana ɗau lokaci da yawa wajen wannan bayani. Mun yi bayani ne saboda cece ku ce da 'yan tsegunguma da wasu ke ta ƙoƙarin yaɗawa. Allah ya sa mu dace.